Su ce Allah ne yake sawa su faru, kuma su ci jarrabawa ce akan hanya, don saboda su lallashi kawukansu, su ba kansu haƙuri, su yi tabririn ababen da suke yi. Don akwai abubuwa da yawa da Sheikh bai sani ba, ko kuma akwai kurakurai da yawa da suka dinga yi, kuma duk wannan suna so su dora ne a kawukanmu, musamman kuma su ce wannan shine Shi'a. Kun gane ni? To bayan review na ita waƙiya din da kuma yadda ake so a canza perception ɗinmu dangane da waƙiyar, sai in koma ya zuwa ga matakan da Sheikh ɗin ya ɗauka kwanakin nan da ƙurar da matakan suka tayar da kuma rigingimun da suke tsakankanin su yan uwa din, saboda mu darastu mu su darasi ne a gamu. Daga cikinsu waɗanda suka shahara matakan akwai ƙirƙirar wata cibiya ko wata gidauniya ko mu'assasa suka kira ta, ko ta Kafalatul Aitam. Haka inda kuka ji na ce kamar a ce mu'assasatu Kafalatul Aitam, ba Kafalatil Aitam ba. Kila yanzu sun gyara Kafalatul Aitam. Suna da irin wayannan kurakuran ba su da iyaka. Wadda wannan kamar ta fito ne aƙalla ta yi takara da Mu'assasatu Shuhada ko kuma ta soke ta. Kun gane? Aƙalla ta yi takara da me? Mu'assasatu Shuhada. Su suna cewa ne Mu'assasatu Shuhada'u a irin kurakuransu da ba su da iyaka. Ni ne na ce Mu'assasatu Shuhada ko Mu'assasatu Shuhada'i, amma su suna ce mata ne Mu'assasatu Shuhada, kamar yadda ita kanta Sheikh Hazina din suke ce mata Ummu Shuhada. Kun gane? Ummu Shuhada maimakon Ummu Shuhada. Ina jin Farisanci ya yi tasiri a cikin wannan sunan. Idan an nemi ra'ayin Malam Ibrahim Akilu ko Alhassan a cikin sa wannan sunan, in ku gina akan sharadi, to zai zama kila Farisanci ya yi tasiri a sa sunan Ummu Shuhada. Da wannan ya yi kama da Farisanci sosai. Ummu Shuhada maimakon me? Maimakon Ummu Shuhada, mother of the martyrs. Su suna cewa ne mataya. Me suke ce mata? Mata me suke ce mashi? Mataya. Mataya. Ya ake spelling ɗin mata? Ahsan, tsaya nan wurin ya wadatar, ka gama abin da nake son ka faɗi. Daga nan ka tsaya kai daidai. Me suke ce ma wani abin da ka faɗi ma? Ya kamata ya zama ma. Kun lura? Ma, mata. Amma su me suke ce mashi? Me suke ce ma mata? Mataya. Wace taya suke magana? Mataya. An lura? Suna cewa Ummu Shuhada. Ina cewa suna cewa Mu'assasatu Kafalatul Aita maimakon me? Mu'assasatu Kafalatil Aitam. Wanda kila Farisanci ya yi tasiri a wurin sa sunan, kila ban sani ba. Amma ina jin kamar sun gyara suna cewa Kafalatil ɗin. Kila wani ya musu bayani. Kaga yanzu na yi magana akan abu biyu a lokaci ɗaya. Kafala da shuhada. Ko? To sannan akwai abin da ya kama da rusa wani abu da suke ce ma Da'iratul Am. Kuna bi na sosai?
Da'iratul am ɗin a larabce daidai ne, amma ba akan manufa ba. Subhanallah. Kun ga ba ku gane me nace ba ko? Zan muku bayani insha Allah. Da'iratul am lughatan daidai ne, amma ba akan manufa ba. Wato ba abin da suka nufa kenan ba. Abin da suka nufa in suke nufi in suka ce da'iratul am, wani abu ne daban. Amma saboda wannan matsalar ta Bahaushe akan gaza tantancewa tsakanin idafa da tausif, sai ya zama kullum a wurin tausif Bahaushe yana yin idafa ne yawanci, amma yana dacewa a idafa din. Wannan batun luga ne, zan muku bayanin abin da nake nufi. Idan ka ce da'iratul am, ka yi daidai a luga, amma abin da kake nufi shine jingina. Kana nufin akwai wani abu, ko me wannan abun sunan shi am, yana da da'ira. Kun gane? Ba kana nufin wata da'ira ba ce ta gama gari. Su me suke so su ce? Da'ira ta gama gari. Amma me suke cewa? Da'irar gama gari, da'irar wani abu. Ba zan ce mashi mutum ba fa, wani abu. Da'irar wani abu, shi wannan abun sunan shi me? Am. To shi am din yana da me? Yana da me? Yana kallo na sihirce shi nake zamanin. Ba sai nake so in yi daki daki daki, kila ko abin da kuke tunani abu ɗaya ne kawai, ni ababe masu yawa nake kallo. Ka ce me?
Na ji ka shiga cikin abin da aka rusa shi ne sosai.
Yawa, shine na fara shiga dai, ina shimfiɗa. Akwai wani abu wanda sunan shi am, to shi wannan am ɗin yana da da'ira. To abin da aka rusa ba shine am ɗin ba, ita da'irar ce. An rusa da'iratul am. Kenan me aka rusa? Am ɗin ko da'irar? Da'irar aka rusa. Wannan shine a mu a darussanmu a Hausa ake ce mana idan irin haka ya afku, sai a ce mashi ma waqa'a lam yuqsad wa ma qusida lam yaqa. Abin da ya afku din a aikace ba a nufin shi ba, abin da kuma aka nufa din bai afku ba. Kun gane? Da'iratul am idafa ne ba tausif ba. Su kuma abin da suka nufa tausifi ne ba idafa ba. Suna so ne su ce babbar da'ira, sai suka ce da'irar babba. Kun gane a Hausa? Kowace luga haka ne, ba wani bambanci ba larabci, kowace luga haka ne. Wani ya bani ya gaya min bambanci tsakanin babbar da'ira da da'irar babba.
Wala bambanci shi ne
Duk da yake kai ba Fulatani ne. Ashe ya zai iya, to ina ji.
akwai da'ira babba.
Wannan shine me? Me kai a nan wurin?
Na yi tausi.
Tausif. Ci gaba to, fari sosan gaske.
Amma na biyun shi ne akwai wata babbar da'ira, akwai wata da'ira ta babba.
La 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 la. Ahsan. Akwai wani abu sunan shi babba?
Eh, akwai.
Shi wannan babba din yana da me?
Yana da da'ira.
Yana da da'ira. Saboda haka a idafa kana magana ne akan da'irar, amma a tausif kana magana ne akan me?